لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah suka yi da'a, suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka yi da'a. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Allah muke roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mu mutu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko, Allah ka azurta mu da ikhlasi. Ubangiji Allah ka azurta mu da ikhlasi. Ubangiji Allah ka ciki ayyukanmu da ikhlasi baki ɗaya. Sa'annan Allah muna rokonka ka tada mu a cikin mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na gaya muna ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati. Manzo Allah ce taraktu fikum, na bari a cikin ku wannan lamarin, wannan magana, wannan jumlan da yadda manzo Allah ya express kansa na nuna cewa manzo Allah ya mutu zai tafi. Yana gaya masahabai taraktu fikum, in na mutu na tafi to ga abin da na barku da shi. Wannan abubuwan da na barku da shi nan, matukan kuna sai kan wannan abubuwa guda biyun nan, lan tadillu ba'di abada, wallahi ba za ku bata bayana ba har tutur. Sabai na nema su gane, suna kamar suna tambayan manzo Allah, manzo Allah me kenan? Manzo Allah ce kitaballahi alqur'ani, na bar muku alqur'ani, matukan ku yi kyakkyawan riko da alqur'ani, ku yi nazarin alqur'ani, ku bibi alqur'ani, sa'an nan kuma ku aikata abin da alqur'ani ya sa ku da wanda ya hane ku. Inda kun yi gaddama ku buɗe alqur'ani, lan tadillu ba'di abada, ba za ku bata ba. Sa'annan manzo Allah ce wa sunnati, sa'an nan da sunnonina, hadithaina, kwaikwayon da na barku da shi, da maganganuna, da akaceceniya da wanda na gani na tabbatar, da wanda na gani na shiru, dukkaninsa baki da sunnati. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wani abu da zai kai mu aljanna face manzo Allah ya bayani. Ba abin da kuma zai nisantar da mu game da barin wuta face manzo Allah ya yi bayani. Hatta abin da manzo Allah ya san zaka yi ka shiga wuta, manzo Allah ya yi bayani. Duba zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba abin da manzo Allah ya bari, yayi komi da komi. In kana neman a ce mutum yayi komi, su manzo Allah kenan yayi komi. Dalilin yin komi kuwa Ubangiji Allah ya ƙarfafa shi yayi komi. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaka ga kowane ɓangare in manzo Allah ya shigo zai yi karatu, ko manzo Allah zai buɗe baki yayi bayani, sai ka ga abin da zai kuɓutar da kai ne duniya da lahira. Da manzo Allah ya buɗe baki, alkhairai ke bi ya ku bayin Allah. Da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki, to ya ku bayan Allah, yana kori ne, yana hani ne game da barin sharri baki ɗaya. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin bayanai akwai wata ranar da manzo Allah ya ta bayani, ya ta bayani, za ka yi mamakin abin da manzo Allah ya dukufa yana bayani a kansa. Wani bi ni da kai da mun rena, ba mu mai da shi wani abu ba, to amma yana ya rusa aikin mu baki ɗaya. Ana iya samu wani cikin mu, ya ku bayan Allah, yana sallan dare, bi ma'ana yuzkaru min kathrati salatihi. Mutum na sallah, ga sallan farilla, wani ma bayan Allah zan gaya muku yana iya gabanin sallan farilla ya riga ya kowa masallaci, ya shigo yana nafilfili, yana nafilfili, yayi nafilfili, ya samu wuri ya zauna, a yi kiran sallah, a tada ikama, a yi sallah da shi. In an gama kuma kowa ya fita ya bar shi, ya zauna yayi azkaru, yayi azkaru, yayi nafilfili, yayi nafilfili. Wani ya ku bayan Allah, bayan wannan kuma in dare yayi ana buga 12 kuma ya farka malam, sallan dare kenan, yana sallan dare, yana sallan dare, a zauna kuma ai karatun Alkur'ani har lokacin da alfijiri zai hudo. Ana asalatu yana masallaci, lamari sana da burgewa. Wani ko bayan Allah yana azumi haka rasa ganewa yaushe yake cin abinci. Litini azumi, Alhamis azumi, wani ma ya sumu yawman wa yuftiru yawma. In yayi azumi yau sai gobe ya sha. Haka ne azumin Annabi Dawud. Sa'an nan kuma in na ayyamul bid ya zo, ka yi mamaki fa, kana iya kamanta ma ka ce malam wani azumi kenan, ce ta na ayyamul bid ne, ga na Arfa, ga shi na balantana ma azumin wato farilla gaba da kenan. Wani kuma bayan Allah in ka zo wurin sadakokinsa yana da mamaki. Sadaka alkhairi, yana alkhairi kamar da Ubangiji Allah ke malalo ruwan sama. Yana da wuya ka neme shi wani abu ya ki baka. Akwai wanda in ya maka alkhairi, ya ku bayan Allah, yana damka alkhairi hannunka, wato kamar ya ce maka kai da talauci ya kare kenan. Ga yawan alkhairi, ga yawan sadakoki, ya saurari karatu, ya kuma ba da sabila. Bayan Allah ibadun suna da yawa, wani ga nagarta, wani ga sada zumunci. To amma ana iya abu guda ya rusa aikin ga duka baki ɗaya. Aje kiyama ya kare, magana ya kare, ba komi ya kare. Kai wanga duka baki ɗaya, amma abu guda ya rusa shi. Shine mai al-lisan, harshe, al-lisan. Mujawrin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadithin da Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ya rawaito, Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sira da aminci Allah tabbata gare shi, nan take wata bauyan Allah ta rasu. Sai aka zo wurin manzon Allah ana bayani ta bar duniya, kamar yadda yanzu muke ibadu, zaka bar duniya sha zo ana bayaninka. Sai aka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana bayaninta, aka ce manzo Allah wance bauyan Allah ga ta rasu, amma bayan Allah manzo Allah ana gyara manzo Allah, manzo Allah irin sallanta, manzo Allah irin azuminta, manzo Allah tana yawan ba da sadakoki, manzo Allah tana kaza, manzo Allah tana kaza. Annabi Muhammad yana sauraron su, suna ta yabo, suna ta yabo. Shi suka ce ya Rasulullah, ghaira annaha tu'dhi jiranaha, ghaira annaha tu'dhi jiranaha. Suka ce amma manzo Allah abu guda ne ke damunta, harshenta na damunta, bakinta na damunta. Yana da wuya ta buɗe baki ba aibatawa ba ne, wani yayi kaza, wani kaza ne, wani kaza ne, ai baka ga wani ba, wance mazinaciya ne, wance kaza ne, wanga kaza ne, wanga kaza ne, su wani kaza. Shi kullum ita kullum ta buɗe baki mutane, mutane, mutane. Kaga baya a yabonta da aka yi, shi manzo Allah ce wallahi hiya finnar. Manzo Allah ce na ransa da Allah tana wuta. Ina sallah, na azumi, na sadaka, na sallan dare, na azumi, duka ya kare, harshe ya gama da shi. Khatarul lisan, harshen ga ya ku bayin Allah, duk wanda kaga an jawo shi ranar tashi alkiyama za kai shi wutan jahannama, harshe ne. Wanga bayan Allah harshen ga yana iya kai ka aljanna, yana iya kai ka wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna bayanin ta suka ce ya Rasulullah, ta yi aikin alkhairi sosai, amma manzo Allah tu'zi tana cutarwa, tu'zi tana cutarwa, yu'zi yana cutarwa. Kai in ka zauna da safe ka tashi maganar mutane kake yi, ka je alaba inda ka zauna maganar mutane kake yi, kana kaza, ka ce wani kaza, su wani kaza, wance kaza, yaron wani yaron banza ne, wanga matan shi kaza ne, wanga mijin gadan kaza ne. Kai dai bayan Allah duniyan ga aibobin mutane ba aibin da harshen ka gabe maganarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce hiya finnar. Amma zai baka mamaki, ka ji mamakin hadisin ga Sai aka zo kuma ana bayanin wata, suka ce manzo Allah wance kuma ta tafi, amma ita ba wani sallah banda sallan farilla, ba wani sallah. Sannan yawan azumin nafilfili ma ba wani yawa take, ba wani yawa azumi take yi ba, sadakokin ma wani abu kadan take yi, amma manzo Allah yana da wuya kaga ta buɗe baki tana cutarwa. Manzo Allah ce hiya fil janna, hiya fil janna, hiya fil janna. Lafiya ta kama wannan harshen. Ka ji fa kaifa azhaba al-lisanu tilka al-hasanat, azhaba al-lisanu tilka al-hasanat. Ka iya kai shekara 30 kana aikin kirki, harshen ka rana guda ya rusar da aikin duka baki ɗaya. Bakinka ya ku bayan Allah, bakinmu na damu mu ƙwarai, bakina na damuna, bakinka na damunka, bakinku na damunku, bakudanku suna damunku ya ku bayan Allah. Musamman Facebook kun ga da ya zo, kai mamaki, gidan rediyo, gidan TV, kowa na magana, kowa na magana. Zaka ga wanda ma baka san shi da magana ba ya ku bayan Allah, ya buɗe Facebook nan shi ma ya fara magana. Ranar tashin alkiyama haka za a nuna masa, ya ga kansa yanda yake magana. Kai magana awa ɗaya, awa biyu, awa uku, kai ma ka zo minti 30, kai ma ka zo awa guda, kai ma ka zo minti 40. Haka za a kawo shi a nuna maka. Bayan an nuna maka rana kaza kai kaza, kai program kan wani kaza, ka ci mutuncin wani kaza, shi ka ga mutum na cewa mali hadhal kitab, mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا، ولا يظلم ربك أحدا. ما لهذا الكتاب، وان إير اللتافي كينا، ما لهذا الكتاب، وان إير اللتافي كينا. يا كي باوان الله با littafin kowa ba ne, littafin ka ne. Ke sa batun mali hazal kitabu bai taso ba. Da aka ce mali haza kitabi ko ba ka ba littafi na, amma wani irin littafi ke ga sha tambaye shi lafiya, ya ce la yugadiru sagiratan, duk ƙananan maganganun da na yi, duk ƙananan jininin da na yi, duk cin mutane, zarafin mutane da na yi, aibata wani da na yi, na zo na fidda wani, na yi maganan wani na ƙananan bai bar su mawo, ƙananan bai bar su ba, balantana manya. Sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, duk aikin da muka aikata wanda bakunan mu suka yi, za mu gan shi gaban mu, za ka gan shi fili fili, vis-a-vis, kai da kanka bayan Allah in kana duba shi kana girgiza kai. Allah kiyaye. Fa'tarafu bi dhanbihim, fa'tarafu bi dhanbihim. Da an nuna maka ka duba suka ce kai gaskiya rana kaza cikin shekara kaza lokaci kaza 3:45 zuwa 6:45 ni ne wanga abin, haka ne ba zalunci ba, ni ne. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na muna bayani ya ce al muslimu, musulmi na ƙwarai, wanda in ana bayanin musulunci ingantaccen musulmi, man salima al muslimuna min lisani, man salima al muslimuna min lisani, musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai duka suka kuɓuta game da harshensa, wanda ba tsoron shi, ba tsoron harshensa. Akwai wanda yanzu haka ana tsoro, akwai wanda kana tsoron magana ya gama ku saboda irin abin da zai fito bakinsa. Akwai wanda ba sa shiga harkansa don ya tuja raka ya nuna da mutanen duniya. Sai manzo Allah ya ce al-muslimun, in ana bayanin musulmai wannan ba da shi ake ba, bi ma'ana ingantaccen musulmi wanda musuluncinsa ya inganta, kama bakinka ya kai bawan Allah, ka bar aibobinka kurum, lissafin aibobinka ya ishe ka. Intabahtum minan nawm, intabahtum minan nawm washtagaltum bi uyubin nas thumma taraktum uyubakum. Kun tashi kwana, kun tashi kwana, kun shagala da aibobin mutane, kun manta da aibobinku. Wallahi dan adam ya wuya dan adam na maganan wani abu game da wani, inda Allah zai buɗe rayuwarsa baka ganin wannan aibin nan tare da shi. Amma ya ba rashin kunya, ba kunya, ba tsoron Allah, ya rufe ido, ya yi kaman bai gani ba, yana maganan wani wanda irin wannan maganganun suna cikin rayuwarsa.
Allahu Akbar.
Shi yasa malam da ke bayani ya ce yana daga cikin dalilan da yasa ba karɓan addu'o'inmu. Dalilai wanda yasa ba karɓan addu'o'inmu shine ya ce asharatun, abubuwa guda goma ne. Li asharati asbab, Sabubba daidai 10 ne. Za'amtum annakum tuhibbuna Allah, kuna da'awan sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kuna da'awan son Allah, kuna da'awan bin Allah, amma ba ku bin Allah. Ga da'awan son sunnan manzo Allah, amma bid'o'i ke cikin rayuwanku. Malam na kirgawa har ya zo ya kai ya ce intabahtum minan nawm, kun tashi barci, ishtagaltum, kun shagala bi uyubin nas, da aibobin mutane. In kaga mutane biyu suna zaune suna magana wani ne, kaga rashin kunya su uku suna zaune, da dayansu ya tashi to da shi za a yi. In rashin kunya ya rashin kunya, kai ma da kai da shi kuke kuna tashi da kaga dan iskan nan zashi. Wato wannan harshen ya ku bayin Allah, in mutum bai hankali ba sai kaga in an wayi gari tun da safe har dare mutane ke kan wannan harshen. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai wata ranar cikin hadithin Mu'az ibn Jabal, hadithin Mu'az ibn Jabal, wanga Mu'az ibn Jabal a'lamul umma bil halal wal haram, ya ce kuntu ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallama fi safarin, ina tare da manzo Allah cikin wani tafiya, za yi tafiya, ina kusa da Annabi Muhammad. Fa asbahtu yawman qariban minhu wa nahnu Nasiru, ina baya na ta kusa na kai kusa da shi, bi ma'ana ana tafiya ina baya amma na ta dabara, na ta dabara har na kai kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Da na kai zuwa ga manzo Allah, qultu ya Rasulullah, shi na ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljannata yuba'iduni minan nar, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yuba'iduni minan nar, ba ni labarin aikin da zai kai ni gidan aljanna ya kuɓutar da ni da wuta. Kaga sabon manzo Allah akwai inda su yi tambaya yana da ban mamaki. Akwai ran da suke tambaya ayyul Islami khair, ahabbul a'mali ila Allah. In sun zo wurin manzo Allah ana tambayoyi ne game da abin da zai amfanar. Shi yasa ka ji ma yanda sahabbai ke zama da manzo Allah, ba mu da muke zama da malumma ko muna zama da sarakai ko dattawa na zama da dattawa, she ƙananan magana, samari da samari, almajiri da almajiri, ƙananan magana. Amma sabon manzo Allah in sun zauna da manzo Allah suna tambaya abin da zai shigar da su aljanna ya sirar da su game da bar wutan jahannama. Ku duba irin zaman da muke yi kenan. Wallahi duba, ba mutum irin manzo Allah. Akwai ranan da wani ya zo wurin manzo Allah ya koro magana, ya koro magana, ya koro magana, shi manzo Allah ya ƙyale shi. Da manzo Allah ya hawa minbari ya aza abin da ya gaya da manzo Allah nan maganan shi zai. Shi manzo Allah ya ce ya ku tattara mutane, na zo muku nasiya, daga yau na gama ku da Allah, daga yau na gama ku da Allah. In kuka ji maganan da bai da daɗi game da ni, ko akwai wani magana sakankanin ku, ko wani na da wani aibi, kada wani ya kawo min maganan wani. Daga yau me shi na cikin masallaci, ha maganan ga da ni da kai ke ake. Haka karatun yake. Ya kamata in ana karatu ka ji kaman da kai ake, amma da ai karatu mutum ya ji da shi ake, shi kaga an fita. Yanzu karatun da malam yayin gafawo da wani yake, ai dole ai karatu da wani, don mu ba mahaukata ba ne. Mahaukaci ne ke kuwa yana tafiya ba san wanda yake ba, amma ina magana ga da wani nike, dawa wanda abin yayi kama da kai, da kai ake.
Allahu Akbar.
Da wanda ya ce kaman maganan ga kaman da ni ake, dama kai nike target, kai nike target. Sai sa in kaga an ɗauko magana shi kaga kana zim, ko da ban san ka ba da kai nike. Kuma ba ni ba ne, hadisin manzo Allah ne. In kaga an ja hadisin manzo Allah she ka ji zafi, kai malam, a ja hadisi ka ji zafi, a ja aya ka ji zafi, duba rayuwanka da kyau. Sabai suka zaura Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ce na gama ku da Allah, daga yau kada ɗayan ku ya zo yana kawo min maganan wani. Ina so in na fita tsakanin ku zuciyata tana fari da kowa, ba irin su manzo Allah. Mu'az ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, akhbirni bi amal, ba ni labarin ibada. Amalin nan bi ma'ana ibada kenan. Yudkhilni aljanna, in na yi na kai gidan aljanna, ya sani aljanna. Wa yuba'iduni minan nar, ya kuɓutar da ni game da barin wutan jahannama. Annabi Muhammad ya ce laqad sa'alta an azimin ya Mu'az, laqad sa'alta an azimin ya Mu'az. Mu'az, wallahi kai tambaya kan abu mai girma, tambayanka ya burge ni. Amma Mu'az, ina son ka gane, wa innahu layasirun ala man yassarahu Allah. Amma sauƙi ne aikata wannan aikin, sauƙi ne ga wanda Ubangiji Allah ya masa sauƙi ko ya sauwaka masa. Sai ya ce kaga na farko abin da zai shigar da kai aljanna, ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a. In ka bauta wa Allah shi kaɗai, Baka tara shi da wani ba, ya wiya a zo kiyama ka shiga wuta. Abinda Allah bai so kishiya. In dai baka yi ma Allah kishiya ba, Mu'az, ka shiga gidan aljanna. Akwai ranan da yayi ma manzo Allah wanga tambayan batun shirkan ga. Da yayi tambaya, manzo Allah ya ce ba Mu'az, barin ga maka wani abu. Allah yayi alkawari, duk wanda bai tara shi da wani ba, yayi ma kansa alkawari bai sa shi wuta. She Mu'az ya ce manzo Allah, in ji in ba mutane labari. Ya ce a tukunnan, jira tukunnan. Inda baka tara Allah da wani ba, ka ji saukin lamari, saukin lamari, Allah ba zai saka wuta ba. Wa'ansu sun zo da nauyayen ayyuka, miyagun ayyuka, da Allah ya duba shi, ya buɗe littafinsa, tauhidi ne, shi a ji tausayinsa a ɗauke nauyin duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Ya ce ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a. Sai ce wa tuqimus sala, ka sayar da sallah, wa tu'ti zakka, in Allah ya baka kuɗi, kuɗin zakka ya kama ka ba da zakka, wa tasumu Ramadan, sannan ka azumci Ramadana, wa ta'ujjul bait, in lokacin haji ya kai ka je ka yi aikin haji. Wannan arkanul Islam kenan. Sai Annabi Muhammad ya ce ala adulluka ala abwabil khair, Mu'az, zan kara maka abin da baka tambaye ni ba. Haka su manzo Allah, manzo Allah ana masa tambaya yayi jawabin ba tambayan da aka tambaye shi ba, in ya kare sannan ya ba da jawabi. Yana daga cikin fasaha, yana daga cikin annabci da manzantakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace Mu'az, bari in nuna maka, ba za ka bani dama in nuna maka kofofin alkhairi? Mu'az ya ce bani labari. Yace as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne, was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara. Sa'annan kaga sadaka fi sabilillah, she ka fidda kuɗi ka bayar, yana kashe zunubai. Duk wanda ke ba da sabila yana kashe zunubansa, kamar yadda wuta, kamar da ruwa ke kashe wuta. Duk wanda ke bayar fi sabilillah, za a sai fanka ka bayar, za a yi tapolin ka zo ka yi wani, za a yi rijiya ka zo ka taimaka, siminti za a yi kaza, kana bayarwa, zunuban da ka manta baka roki gafara ba, kana ba da kuɗi, Allah na kankare zunuban. Sai ce Mu'az, barin baka labari, wa salatul rajuli min jawfil layl, sannan kuma da sallan mutum cikin dare. Manzo Allah ya ja aya تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Manzo Allah ya ja masa aya. Sannan Annabi Muhammad ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri kullihi wa amudihi wa dhirwati sanamihi, ko kuma wa zurwa, ka ce zurwa ko ka ce zirwa. Annabi Muhammad ya ce aikin da na maka bayanin ga zan baka, zan nuna maka kan aikin, kan aikin. Kaga gangan jiki yana kai kan aikin shine. Ya ce masa Mu'az ibn Jabal ya ce manzo Allah bani labari, bala ya Rasulullah. Sai ya ce ra'sul amr al-islam, ra'sul amr al-islam. Duk aikin da za ka yi ka tabbatar kai musulmi ne.
Allahu Akbar.
Wallahi in kai aiki ba musulunci, aikin banza ne. Kaga ma'anar ra'sul amr nan, akwai wanda zai aiki amma arni ne, zai aiki masu kyau amma mushriki ne. Shi yasa Mu'az na gada Annabi Muhammad na gada Mu'az, kai la'akari duk abin da kake yi ka kiyaye musuluncinka. Al-islam bi ma'ana shahadatu an la ilaha illallah. Wallahi na gama ku da Allah, duk aikin da kuke yi ka ku yi wasa ku gama sashi da shirka, yana rusa shi ne. Shirka na rusa komi ne. Ba abin da ke ba Allah sha'awa in shirka na ciki. Ka fi kowa sallah, ka fi kowa azumi, ka fi kowa aikin haji, ka fi kowa zikiri, ka fi kowa komi, in kana zuwa gidan boka kai mushriki ne. In ka yadda salatul fati ya fi Qur'ani sau 6,000, kai mushriki ne.
Allahu Akbar.
Wanga duka in kana cewa a bar na Allah abi na Shehu, ko abi na Shehu a gani a bar na a gaya za ka, kai ma mushriki ne, kai ma mushriki ne. Ko me za ka yi ya kai bawan Allah, ka yi la'akari da musulunci, ka yi la'akari da musulunci. Wani yana zuwa wurin malumman boka amma sallansa na yaudaransa. Ma'anan sallansa na yaudaransa, tunda yana sallah ko ya je wurin ba problem ba ne, babban problem ne, sallan ka aikin banza ne. Manzo Allah ce man ata arrafan aw kahina Fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana zuwa wurin kawai yana magana ka girgiza kai, duk abin da manzo Allah ya zo da shi ka kafirce da shi, magana ya kare. Ka je kana bin wa'annan mushrikan, naka ya kare. Ke sa ya ce masa ra'sul amr al-islam, sannan ya ce wa amuduhu, ya ce ka san gimshiken lamarin ga duka baki ɗaya, amuduhu gimshike pillars wanda ke riƙa shi, ya ce a ya ce as-sala sallah. Sannan ya ce wa dhirwatu sanamihi al-jihad, sa'annan ai bi ma'ana qiwamuhu, abubuwan da ke riƙe da shi inda za ka yi, bi ma'ana in an ce zirwatu sanami, inda in ka kai ka kai ƙarshe. Ya ce Mu'az, kaga aikin ga duka in kai jihadi ka kai ƙarshe, ka kai ƙarshe. Mu'az na jin daɗi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ce ya Mu'az, ya Mu'az, ya kai Mu'az. Sai ya kuma ce masa ala ukhbiruka, ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi, ala ukhbiruka Mu'az, ba za ka barin baka labari bi malaki dhalika kullihi, bi ma'ana qiwamuhu wa khulasatuhu, abin da zai riƙe aikin ya kare lafiya, wanda zai riƙe aikin har aikin ya je ya kare lafiya. A manzo Allah akwai wani abu ya ce har yanzu ba kare ba. In kai aiki ga duk baki ɗaya, akwai abin da shi zai riƙe aikin, aikin ya sauka lafiya. Domin ka iya ka taso kuma shi mota na da kyau, ba problem, kai ma ga lafiya, direba lafiya, komi lafiya, tai kurin ya fashe ku kare naku. To in kana neman ka sauka lafiya, ka kai gaban Allah ka kare lafiya. She Mu'az ya ce manzo Allah ba ni labari. She ce kuffa alaika hadha. Manzo Allah bai kira abin ba fa. She manzo Allah ya fi da harshen sa. Mu'az na mamaki. She manzo Allah ya haka. Da ya fi da harshe she ce kuffa alaika hadha. Mu'az kama wan, in ka kama wan bayan aikin ka magana ya kare.
Allahu Akbar.
She ce ya Rasulullah wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bi. Manzo Allah yanzu za a kama mu da maganan da muke yi. Yace thakilatka ummuka ya Mu'az. Mu'az da ai barinka aida yafi. Yace barin ga maka Mu'az, in kaga mun kai kiyama, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim ala ma aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yace Mu'az, duk wanda kaga an kai kiyama an jawo shi da huskansa ko an jawo shi ana jansa kan hanci, za a kai shi wutan jahannama, ba abin da zai kai shi wutan jahannama shi halshe. Duk wanda kaga ranar tashin alkiyama an jawo shi za a kai shi wuta, wallahi harshe ne. Fir'auna da za a ja shi a kai shi wuta, me zai kai shi wurin? Harshensa. Ana rabbukumul a'la, da me faɗi da harshe? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da harshensa. Namrudu da harshensa. Abu Jahal ya ce da Muhammad, la in sababta alihatana lanasubbanna Allah. Daga yau in ka zagi Allah, ni Abu Jahal, in ka zagi allolinmu, ni Abu Jahal sai na zagi Allah. Harshe. Duk wanda suka yi ta'addanci harshe. Shi yasa in ka lura wanda ake ce musu mushrikai, kafirai, harshen su ya jawo musu. Harshen su ya jawo musu. Shi yasa ya kai bawan Allah, ka bar yaudarar mutane, kana ce da mutane eh mutum na yayi magana, ai magana yayi, amma dai magana ya kai Fir'auna wuta, magana ya kai Abu Jahal wuta, magana ya kai Abu Lahab wuta, magana ya kai aya ta sauko ta sine a Abu Lahab. Ya ce da manzon Allah, alihaza jama'atana? Manzon Allah ya ce tabban laka. Shi Allah ya sauko da tabbat yada Abi Lahab. Wayannan sun yi magana sun kai wuta, sai kai ka bar wani malami na yaudaran ka wai eh mutum yayi maganan kafirci amma ba kafiri ba. To Fir'auna shi maganan da kafirci ne yayi fa, shi kafiri. Abu Jahl shi kafiri ne. Duba in kai maganan kafirci, shi aka zo aka sai aka maka bayani, salamu alaikum wa alaikum salam, alhamdulillahi rabbil alamin, malam maganan da kayin nan ma'anarsa cikin musulunci ga ma'anarsa, ya saba da Allah, ya saba da manzon Allah, Qur'ani kaza ya ci karo kaza, ya ci karo kaza wurin sunnan manzon Allah. In baka bar wanga maganan ba kafirci ne, ka fara cikin kafirci. Shi aka wayi gari ya dage kai kafiri ne.
Allahu Akbar.
Kafiri ne. In an maka maganan, kai maganan kafirci aka maka bayani, ka kiya ka dage kai, kai kafiri ne. Amma mun ji kana magana, da muka ji kana maganan ba maka bayani ba, shi a kwantar da hankali har a ja maka bayani. Kuma wayan ga duka kowa ya ji bayani, ya ji bayani ma har yana buge bayani.
Ba ya shirin ba ne, yana bugewa, yana ga mai bayani wai bai da ilimi, ya je ya koyi karatu. Kana jin wani na cewa a bar na Shehu a bi na Allah a gani. Shi aka zo ana bayani, shi kana ce ma wanda ke bayanin baka da ilimi, je ka nemi ilimi. Kaga wannan kasurgumin kafiri ne. Allah kare mu baki da.
Amin.
Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya da Mu'az ibn Jabal, ya ce Mu'az, duk wanda kaga an jawo shi za kai shi wuta, bakinsa ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce da ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce kul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan thumma istaqim, ka daidaita. Shi ya ce kultu ya Rasulullah ma akhwafu ma takhafu alayya, manzo Allah mun kai kiyama me kake ji min tsoro tun nan duniya, me kake ji min tsoro in na kai kiyama zai iya kase ya kai ni cikin hallaka. Thumma qala hadha, manzo Allah ce wan shi nake ji maka tsoro. Kaga mutumin kirki harshensa zai kai shi wuta. Malami na wa'azi fa, ya ja aya, ya yi wa'azi, hadisai, ya zauna ya ci bayan mutane duka ya je banza. Musamman irin wanda suke ganin kansu su ne mutanen kirki, su ne bayi Allah, su ne kaza. Ton kai ne bawan Allah, kama bakin kamar wance karuwa ne, wanga mazinaci ne, yanda na ga yana zuwa na kuma na mazinaci ne, wanga mazinaciya ne, wanga yaron banza ne, wanga yaron haka. Malam, ranar tashar kiyama za a tara masa su, wanda ya yi maganan game da su a kwashi ladan a ba su, a doki zunuban a bashi. Eh, abin da ka faɗi kansu haka ne, amma an baka ya komo kanka. Shi sa salaf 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 in aka zo ya samu labari ko yana wucewa ya ji kana maganansa, kamar Fudail ibn Iyad, shi ya ji kana maganansa, in ya ji kayi maganansa ka aibata shi, shi ya je kasuwa ya ce fa ne, ya sai su tomatoes, ya so su albasa, ya sai maka naman rago, naman shanu da komi ya tara, ya yi cefa ne ana kaya da shi, ya zo ya kwankwasa ƙofa. Da ya buga, salamu alaikum, alaikum salam. Sai ce malam na kawo maka kayan cefa ne. Lafiya? Sai ce na ji kayi magana na ne, ka bani kyautan ladan aikin ka, shi yasa na zo maka godiya.
Allahu Akbar.
Duk wanda kai maganansa ka doki ladan aikin ka ka bashi. Karuwa, shi yasa ka ga karuwai in kai in ba mu yi hankali ba mun je kiyama karuwan da su aljanna mu je wuta. Allah kiyaye. Domin kaga da ta zo tun daga bus stop sama, yan bezin nan karuwai ne, ta kai wurin wani masallaci karuwa, wanda suka ce karuwa, da ta suka ce wanga yariyan banza ne, ana ta faɗi, ana ta faɗi, lalle ta yi zinan ko ta yi sosai ta bore. She kuka ta magana tun daga bus stop har nan. Ka gani she ladan zinanta a baku, taba ta da kai a doki ladan ku a bata. Ka san manzo Allah ya gagara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun san dalilin wanga? Dalilin wanga karatun da manzo Allah ya muna ne don a kare mutunci na, a kare mutuncinka. Maganan ga duka kenan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kai sai manzo Allah ya tambaye sahabbai, atadruna manil muflis? Manzo Allah ce kun san waye masiyaci banzan bazara gobe kiyama? Masiyaci, masiyaci wanda zai wayi gari ya tashi ƙarƙashin tutan babu. Waye wannan masiyaci? Sahabbai suka ce ya Rasulullah, al-muflisu fina man la dirham lahu wala dinar. Wanda bai da dirhami, wanda bai da dinari, shi muke ce ma masiyaci. Mu ba mu san abin da zaka gaya mana ba, amma tun da ka tambaye mu, an wayi gari ba wani rigan kirki, ba wani gidan kirki, ba wani motar kirki, cikin tafiyan guwa ma ba kowa ba ne, zango ma ba mai da shi wani abu ba, yaran shi ba wani abin a zo a gani ba, shi dai muke ganin ba kowa ba. Manzo Allah ce to ni ba shi nake nufi ba. Al-muflisu innal muflisa min ummati, masiyaci daga cikin al'ummata ni manzon Allah, man yati yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin, wanda zai zo ranar tashi alqiyama bi salatin da sallah, yana sallah sosai, limami ne, dattijo ne, samari ne, tana sa a baya, Wallahi irin masu sa niqabin nan, kaga wata ta sa abaya, ta sa niqab, amma gulmanta ta fi kowa gulma.
Allahu Akbar.
Ta fi kowa gulma, munafuka. Cikin abayan nan, cikin niqabin nan, she kaga bala'in da ke ciki. Da alkhairi ya kamata yana ciki, amma bala'i ke ciki. Bi salatin, ga sallah, wa siyamin, ga azumi, wa zakatin, ga zakka. Manzala ya ambaci wanga aikin domin shine in mun ga mutum na yawan yi, she mu ce kai, wani mutumin kirki ne. Ga karatun Qur'ani, ga sallah, ga gulma. Karatun Qur'ani, ga sallah, ga gulma. Azumi, ga gulma. Nagarta, ga gulma. Wani ya mai da kanshi kafito, judge, yana judge kowa banda shi da yaran shi. Ai dattawa abin da ya zudda da yawa cikin zango, she kaga yana cin mutuncin yaran mutane, ya bar nashi. Duk lokacin da kaga rigima ya tashi, yaro ya kiya, ya ga kamar niyya ake min abin da bai mawani. In kai za maka fada cikin mutane, a tara mutane, in zai mana shi fada cikin daki, kaji munafunci. Ya ɓoye kaka bar abin da kake yin gafa ya zama damuwa wo. Amma diyan wani, salamu alaikum, wani Alhaji zo, Alhaji wani zo, Alhaji wani zo, to wani ne muna son mu yi mai magana. Ya bar ya da naka ya kai na yaron ka baka tara duniya ba.
Allahu Akbar.
Shi yasa in kana mutum abu yana lura da kai, yana lura da kai. Ranar revolution, in revolution ya kai, ka san kai ƙaramin shege ne. To wannan ne bai Allah, ga sallah ga gulma, ga azumi ga gulma, ga haji ga wa'ansu Mina, Mina suke gulma. Wa'ansu Arafa za a tattara musu gulman da suka yi Arafa. Ta yi saukan Arafa ta rusa ladan Arafa wurin. Ta yi zaman Mina ta rusa wannan ladan wurin. Wani na gama sallan dare, wani na gama sallan asuba, ya zo sallan asuba fa, a gama sallan asuba ba su zuwa gida, su sai gindin masallaci suna gulma.
Allahu Akbar.
Su sai gindin masallaci su yi gulma, su yi gulma, yanzu su kare sallan asuba. Wanda ba aka yi gulman shi na wani bi bai taso sallan asuba ba. Shi Allah ce to ba damuwa, tunda ku yi gulman shi na ɗauki ladan sallan asuban ku na bashi.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce ya zo da azumi, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, amma kuma ba wannan kurin ya zo da shi ba. Wa ya'ti qad shatama hadha, ya zagi wani, wa qadhafa hadha, yayi ma wani kazafi, kazafi, kazafi. Mutanen zango in an ka samu 1000 ko in ka samu 100 percentage nake so in kawo, 90% ba su fita cikin kazafi. Kazafi, ni ina yi, kai ma kana yi, mu duka muna yi. Mu duka muna yi kazafi. Kai wanga ina kazawo, ya yanka babban magana. Abdullahi Ubay bin Salul, kazafi siffofi munafikai ne. Duk wanda kaga ana zaune yana yi mutane kazafi, to ka tabbatar ayoyin da suka zo cikin Suratul Nur yake bayanin kazafi, yake bayanin su Abdullahi Ubay bin Salul, da shi ake. Da shi ake. Nana Aisha na bullowa, Abdullahi Ubay bin Salul da jama'a suna zaune. Da ya duba Nana Aisha ya ce to ya aka yi Nana Aisha da Safwan bin Mu'attal? Ina ruwanka, ina ruwanka. Kaga wata da wani na zuwa, ina ruwanka.
Allahu Akbar.
Ko cikin ababu ne, kaga wata da wani, ina ruwanka, ina ruwanka. Kuma wallahi kun sabi ne sa Allah zai tujara zon, zai tujara kiyama. Wani bi wanda zai ma wani kazafin nan, daren nan ma yayi zina. Wani bi shi daren nan ya gama zina, da safe yayi ma wani kazafi. Dalilin wannan don shi an rufe asirin nashi ba gani ba. Shi yasa tana bullowa gaba da ya ce kai ni dai gani nike yi wo, ya Nana Aisha da ta saura ga tana budurwa, ga kuma Safwan kuma samari su saura kan wannan saharan nan, kai an yi wani abu. Kazafi kenan. Shi yasa muna so mu muku bayanin kazafi ma'anar sa an yi wani abu. Menene baka sani ba. Hatta tafiyan siyasan ga kuna ma juna kazafi. Kun ga abubuwan da ke tafiya cikin siyasan ga, an yi tsakanin wata uku ga musulmi za shi wuta saboda siyasa. Wallahi ko arne kai makazafi baka karewa lafiya. Ko arne ba wanda za je kiyama in dai mutum ne ka taba shi ka kare lafiya. Wa qazafa hadha, yayi mawani kazafi. Sa'annan kuma wa akala mala hadha, azzalimai masu cin kuɗin mutane.
Sa'annan kuma wasafaka dama haza, akwai wanda suka kashe wayansu, akwai waɗansu haikilas ne, yaran zango. Shekaran jiya Alaba, bawan Allah na yana aikinsa, yana tara halali, shega 'yan ta'adda sun sauko suka kwashe kuɗin da ranar saka suka wuce. Mutanen zango na ta kuwa barayi, shan da suka wuce ana ta surutu. Shi sa muke gaya muku, muna muku bayanin Asanti ba ku ganewa. Inda unguwa Asanti ne wallahi an fi da rai.
Allahu Akbar.
Na ransa da Allah an fi da rai. Kai suna zuwa kana gudu. Asanti da an cewa mu ba sanda yake nema. Sanda, unguwan Asanti muka tashi. Unguwan Asanti wallahi muka tashi. Da wa'annan da su mutu. Ku yaran zango da suke mutuwa barayi, unguwan na suke mutuwa? Unguwan arna, Santasi South. South yaro ya taba sata kwai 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 ya fitar, kwai guda haka ya fitar. Zai juya ewiyo haka aka bi shi aka rufe shi. Kan a gane abin da ya sata ya je lahira, ashe kwai ne. Suka ce a sa ya ko siya kura. Sai ewi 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 biya ewi.
Allahu Akbar.
Kaga da wasu so su kashe ba, ma tun da an ce ewiyo to ya kare. Shi yasa ka ta addu'an kana bi unguwan arna, in makiyin ka ya ce maka ewi unguwan arna, ka kare naka. Akala mala hadha, ya ci kuɗin mutane. Wa safaka dama hadha, bayan kwashe kuɗin ya zudda jini. Yanzu aka sun je suna jin daɗi, ana jiran su ranar tashi alkiyama. Wa daraba hadha, mai kunne kunne mari, ya buga wani, ya taka wani. Sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce za a kawo shi a ajiye shi, gashi nan saye. Eh, Alhaji wani, eh, su hajiya wance kenan, su malama, malaman da ba nawu, ba balaga, ba tafsiri, ba komai, amma malama tana ansawa, malama na gulma, malama. To shi manzo Allah ce yu'ta hadha min hasanat, a ta dai ladan mutane ana bayarwa, a ta dai ladan su ana bayarwa, a ta dai ladan su ana bayarwa, wanda suka yi makazafi da wanda suka zagi da wanda suka yi, a ta dai ba ana bayarwa, a ta dai ba ana bayarwa. Shi yasa Allah na da ban mamaki, cikin mamakin Allah kadan kenan da za mu gani kiyama.
Allahu Akbar.
Kai ma duba in mun siya fagen kiyama, bayanan Allah da aka munan nan ba duka kenan ba, she mun kai kiyama za mu ga mamakin mamakayya. Ka ce eh, ashe aka Allah yake, kadan kenan manzo Allah ya gusura maka. Za a kwashi mutum, ga mutum na saye mana a masa tonan tsiriri, an gama da shi sam, sallah ya tafi, azumi ya tafi, zakka ya tafi, nagarta ya tafi, komi ya tafi, mebar ya tafi, halshe, halshensa bai kama ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce na ransa da Allah ba abin da ya cancanci a saka shi kurkuku a kulle shi life in prison kamar halshe. Shi yasa in kaga ana yawan surutu, don Allah duba ka ta kama kanka ka zauna, kai kare kai shiru, shirun ka yafi maka yawan magana. Samu wuri ka zauna kai shiru, ka kama kanka wallahi. Wani lokaci Sheikh Tawfik na muna nasiha da ni da Shatar, ya kira mu, yayana da nake bin bayansa, yana muna nasiha, ya ce duba in ana yawan kanana magana na ku kama kanku. Ya ce da ka shiga ka yi magana ka shiga cikin zarafin wani, gara ka kama kanka. A ce muna magana ma bai zo wurin ba, ko muna abubuwa bai zo wurin ba, kama kanka. In sai gumi na yawa, ja jikinka kurin ka bar sai gumi, domin sai gumi babban bala'i ne tun nan duniya, ramin kabari har saiwa gaban Allah.
Allahu Akbar.
Kananan magana, ka bar shirunka yayi yawa, ka zauna, ko da a ce ma baka shiga cikin mutane, kama kanka. In ka san zai zama maka bala'i to wallahi kama kai. Irin base besin samarin nan na bakin sititi na unguwa unguwan nan, manzo Allah ya ce iyyakum wal julus ala turuqat. Domin abin da ke kawo wannan magana, in akwai base kana son kai ma samarin kuma shine ka shiga ciki, in kai wasa base nan zai kai ka jahannama. In akwai base ke kina ciki, in kina wasa base nan, ka je kasan Turai, kuna kasan, kuna America, kuna German, kuna waye, i wahala ka nemi kudinka ka zo gida ka yi kwana, amma ka kare kuma ka je ka yi gulma. Wani ma ya je yi wahala ya tara dola fa ya zo masallaci, kuma cikin masallatai ya ya zo ya zauna yana gulma. Akwai masallacin wurin da zauna a yi gulma wa tun da safe har dare, duka mun sani. Za ka yi gulma cikin gidan Allah. Manzo Allah ce za a raba duka, da an gama she wani kuma ya zo ya saya. She a ce ma ai aikin kirki shi ya kare, ladan sallan wata karuwa ta je da shi, ladan kaza ya ce ma wani, wani ya yi ma wani kazafi ya ce da shi, magana ya kare. Ta yanzu ya Kai kuma ka zo. Ya ce Allah ni ma still ina nema. Allah ka ce kai ba azalimin sarki. Allah ya ce haka ne. To ba damuwa. Kai laifin da kai nan bar a tube laifin a bashi. She a kwashi laifinka ana bashi. Zai saya ba komi. Manzo Allah ya ce daga nan Annabi Muhammad ya ce fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi. Ka gani, qabla an yuqda. In aikin kirkin suka kare gabanin a biya bashin da ke kansa, ko gabanin a biya. Wani wurin qabla an yaqdi, gabanin shi ya biya. Ukhidha min khatayahum, sai a ringa kwashe nasu mugun aikin ana zuba mai. Manzo Allah ya ce faturihat alaihi, a jefa mai. Thumma turiha fi nar, a gama shi da wannan miyagun aikin a kai shi wutan jahannama. Shi yasa wata ta yi zina amma kai zaka shiga wuta da ladan zinanta. Lisan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana ba mu labari, ya ce shi yasa shi manzo Allah in ya tashi da safe duka manzo Allah na addu'a ne. Manzo Allah akwai inda manzo Allah ke cewa Allahumma ya wa Allah Ubangiji ina roƙonka ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani Nura. Zuciya na Allah ka saka haske, ka bar komi ina ganin da positive side, komi ban ganin komi sha alheri. Nuran na manan shi kenan, ka ta ganin alheri. Ko ya aka kawo maganar mutum ka bashi benefit of the doubt. Mun gane ko? Ko ya aka zo da magana ka nemi alheri ka rufe wannan magana. Wake yi cikin mu yana da wahala. In ana magana alheri ma shi kai shiru. Da an ce wani, da an gama shi ka ce ba ku sani ba ne, ai ni na sani. Manzo Allah ce ij'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura, sa'annan kuma harshe na ka sanya haske. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana daga cikin addu'an da manzon Allah ke ya ce Allahumma hdi qalbi wa saddid lisani. Allah ka shiryar da wanga zuciyan sannan ka mike harshen. Duk abin da zan faɗi in faɗi alkhairi. Shi yasa mu zama irin sabon manzon Allah. Ranan da Ka'ab bin Malik, kaji Ka'ab bin Malik bai samu ya tafiya an je yaki ba. Za a je yaki she saura gida bai samu tafiya ba. Da manzon Allah ya ce ma fa'ala Ka'abu, na labarin Ka'abu ban ganin sa. Shi ne ce manzo Allah ba komai hana shi zuwa ba, girman kai da ganin kai da kankantara da izza. Haka ne abin da muke ma juna kenan. In ba ganin wani sha ta sa mai magana, a ta sa mai magana, ya ba ku kuma doka alheri ku sa mai. Wallahi barin ga muku, kun gan kuna zaune in ba ga guda ba ana cutar da shi, ran da ba ganka ba haka za maka kai ma. In kaga muna tare she aka wayi gari ba guda cikin wanda muke tare, she muna ta blasting shi, muna ta bashin shi, muna ta lambasting shi, ana ta giba, ana ta yi, she kana yi. To ka gaya ma kanka ran da kai ma ba ka rabonka kenan.
Allahu Akbar.
Training ne an yi ma kowa. In wani ya guje ma wani ya bar shi, she ya zo wurinka ya fara magana, ka san ran da kai ma ya guje maka haka za shi yi magana.
Allahu Akbar.
In wance ta bar abuta da wance ta zo ta ce wance ai da muke tare da ita yar iska ne, ai kaza, to gudu. In naki ya kai, kin san wancan ƙaramin nata ƙaramin alhaki ne. Duk abin da kaga an zo ana maka na wani, akwai ranan ka kai ma. Duk abin da kaga ana maka na wani, kai ma akwai ranan ka. Shi sa Ubangiji Allah ya kare mu baki da Ubangiji Allah ya kare mu. Abubakar ya taba kama halishinsa, ya ce in na samu kaina cikin sharri to wanga ne ba kowa ba ne. Shi samu kama kanmu ya ku bayan Allah. Yawan magana, yawan magana, shaka wani ya so wallahi malam ni naje ana magana, tunda ana magana ni ban ji ba, kare su mana. Ko dai wanda ke magana ni bai zo wuri ma yana tsoro na kenan. Ko she kai da ka zauna aka yi aka duba idonka aka maka magana, ka zo kana gaya mini, kai ka zage ni ba su suka zage ni ba, kai kai magana na ba su suka yi ba. Shi sa ranar tashi alkiyama wanda za su shiga wutan jahannama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana muna bayani, ya ce duk wanda kaga an kawo shi ranar tashi alkiyama, to wallahi in dai shiga wutan jahannama harshen sa ne. Allah ka kare mu game da barin sharrin halasan mu. Ubangiji Allah ka rufa muna asiri. Allah cikin wanga lokaci, cikin wanga lokaci ana magana cikin wanga lokaci, domin siyasa ya kai wanga na yi mai musulmi, na yi musulmi kariya, musulmi na yi musulmi kage, a ja zauna a kulle sharri, ba don komi ba, don wani arne ya hau kujera.
Asawase muna cin juna don arna guda biyu, kuma dukansu arna ne, amma muna cin junanmu. Muna cin junanmu don waɗansu suna neman kujerar MP wanda ma ko sun samu wani bi samun shi, kai da kake bin sa nan bala'in ka kenan. Mutane dewa sun bi shugabanni suka samu matsayi, ya zama wanda suka taimakan bala'i. Shi sa bawan Allah, duk wanda ya yi maganganun da bai dace ba, ya kai bawan Allah, ka roki Allah gafara, ka tuba zuwa ga Allah. Ba tuban da za ka yi girman sa ya kai gafaran Allah. Duk lokacin da kai tunanin kayi zunubai, kayi laifi, har yayi girma ma Allah ba zai saurare ka ba, ka zama riban shaidan. Ko me ka samu kanka ciki, tubu ila Allah. In ji Ibn Taymiyyah ce ko so dari ne ko muka tuba. Ka iya kana zagin wani kan wani laifi, ashe ya tuba baka sani ba. Yayi laifi, yayi ya tuba, amma kai kana ta magana. Bai tuban ma an hana ka magana, balantana ya tuba. Ba wanda ke burge Allah kamar wanda yayi laifi ya tuba. Wani na yi ma Allah yana ci yana laifi shekara 40, Allah ya rufa mai asiri. Shekara 40, kai ka iya? Kai ko minti ɗaya ka iya? Ana magana ka jefa phone, ka zo bayan takoro, malam na ka ji magana, ya ce ai zan wuce ne, ina bayan takoro na ji. Da muke magana nan dukan na record. Wanga shi yana mugun aiki shekara 40. Allah ce ban saukar da ruwa. Annabi Musa ya ce ya zai? Sai Allah ce da Annabi Musa, je ka kirawo shi ka gaya mai ni Allah na yi hushi da shi. Annabi Musa ya yi kuwa, mutumin ya ki fitowa. Ya ce in fito cikin wanga mutane ko ba kowa ba, bani Isra'il. Bani Isra'il, ka yi aikin kirki ya ka kare, balantana ba ka yi aikin kirki ba. Shi kansa haka ya ce Allah ka san ba kowa ba ne, ni ne. Shekara 40 wanda ke sabon ka bai roki gafaran ba, ni ne ba kowa ba. Allah ka yafe mini ka rufa min asiri.
Allahu Akbar.
Yana Allah ka yafe min ka rufa min asiri, Ubangiji Allah ya buɗe kofofin sama, ruwa na soko.
Allahu Akbar.
Annabi Musa ya koma wurin Allah ya ce Allah, bawan Allah na yi magana bai fito ba, amma kuma ga ruwan ya sauko. Sai Allah ya ce da Annabi Musa ya roke ni gafara na yafe. Shi yasa na buɗe kofofin sama na sauko muku da ruwa. Annabi Musa ya ce Allah ina roko barin ga wane ne? Ya ce Annabi Musa, mutum na sabo na shekara 40 na rufa mai asiri, yau da ya tuban tuja rashin gudan mutane duniya.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yana sabo shekara 40 na rufa mai asiri, yau da ya ce tubtu ilaika ya Allah, yau da ya ce ya tuba ya zama mutumin kirki, yau zan tujara shi. Ashe in mutum na cikin wani mummunan hali, ran da asiri ya tonu ya yi da na sani, ranar rufa asiri kenan, amma mu ranar tujara kenan. Ranar rufa asiri mu muke mai da shi ranar tujara. Shi sa ba irin Allah ya kai kowane lokaci da mun samu kanmu cikin tsarari, mun samu kanmu muna da lokaci mu jinjina ma Allah, muna alhamdulillah, alhamdulillah. Shi yasa Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka yafe muna kurakuran mu. Ubangiji Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah muna roƙonka kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allah kai ne Allah. Wanga siyasa da za mu shiga ciki kai ke ba da sarauta. Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Sarauta naka ne. Duk wanda zai hau wanga sarauta ya zama muna alkhairi, muna son shi, ba mu son shi, Allah ka bashi.
Amin.
Wanda zai hau wanga sarauta, sawa'un na Ghana ne gaba ɗaya ko na Asawase ne gaba ɗaya, ba wani mai Asawase she Allah.
Allahu Akbar.
Asawase ba na gidan uban kowa ba ne, na Allah ne. Shi yasa ba wani mai Asawase, ba shi mai Asawase shine Allah. Shi yasa Ahlus sunna kuna za wani mai Asawase, shi Allah ya tambaye ka da ni da shi wa ke da Asawase.
Allahu Akbar.
Bakin kangan kai wasa ya kai ka wuta. Mai Asawase shine Allah, mai Ghana shine Allah, mai duniya shine Allah, mai duniya da lahira shine Allah.
Allahu Akbar.
Ka kai wasa ka ɗauki wani bawan Allah don wani shegantakan siyasa kana auna shi da Allah. Shi yasa Allah kai ke da Asawase, Allah kai ne mai Asawase. Wanda kaga zai zama muna alkhairi cikin Asawase, Allah ka bashi jagoranci Asawase.
Amin.
In muna son shi ne to Allah ka bashi. In kuma ba mu son shi amma shi ne alkhairi, Allah ka bashi.
Amin.
Ghana kuma Allah gashi nan, gashi nan mutane suna neman jagorancin Ghana gaba ɗaya. Arna ne.
Shari'a akwai musulmi guda, amma ma al'asaf kamar mu ba mu damu da musuluncin ba, ba ruwan mu ko musulmi zai shugabanci. Wallahi musulmi ba ruwan shi. Amma da yana da kyau in za a rantsar da shugaban Ghana da Bible da Qur'ani da wanne fi? Amma ba ruwan mu. No, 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 you don't give a shit, ba ruwanka. Tunda wanda kake son ko da Bible ne, ayi da Bible kawai. Ba ruwanka, ya kare kai tumbinka shaida me ka. Shi yasa muna roƙon Allah ya sa wata ranan a wayi gari shugaban Ghana da Qur'ani za a rantsar da shi.
Allahu Akbar.
Ko da ba komi bayan Allah, ko ba komi, ranan Juma'a ya yi sallan Juma'a da mu. Ranan sallan Idi ya zo ya yi Idi da mu. In za mu yi sallah bai kwa bai shiga gida, sha ai sallar Isha da shi sannan ya shiga gida. Ya iya wata ranan za a yi ana hutuban Juma'an ga, don Allah in musulmi ne, in ana hutuban Juma'an ga shugaban Ghana in musulmi ne ba yana masallaci ba. Yanzu Saudiya ba liman ba malam na masallaci, shugaba na masallaci ba. Najeriya yanzu ba Buhari na masallaci ana Juma'a da shi ba. Mu Ghana ba mu son wannan, mu ma muna so. Mu ma muna so. Kuma musulunci ya zama na priority kan komi. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya zaban muna da musulmi. A wayi gari Ghana musulmi ya zama shugaban ƙasar Ghana baki ɗaya. Allah kai ne Allah, ka kawo mana zaman lafiya. Miyagu kuma da suke cikin wannan unguwan, Ubangiji Allah ka tube su duka baki ɗaya. Sa'annan Allah in masu bari ne Allah ka sa su bari, in ba masu bari ba ne Allah ka tona asirin su da ranar saka. Ubangiji Allah ka tona asirin su da ranar saka. Bayan Allah daga kasan daga Kano da wani ya ci mutuncin manzon Allah, da yake gwamnan Kano musulmi ne, aka ja ayoyin Kur'ani da hadisai yana su shi yasa aka ja aka kama shi. Amma Macron da aka ci mutuncin Annabi Muhammad, mai Macron ya ce ba komi ba ne, ba komi ba ne, lafiya, shi bai san darajar manzo Allah ba. Inda gwamnatin Faransa musulmi ne yayi wannan abin ba zai yi ba. Shi yasa Ubangiji muna rokonka ka nada muna wanda ya san kai Allah, ya san manzonka, ya san darajar addininka. A wayi gari ka san Ghana mu samu musulmi shine presidentin Ghana gaba ɗaya. Ubangiji Allah muna rokonka zunubanmu Allah ka yafe. Kuma muna bayanin gaba, muna bayani don mu ba mu da kurakurai ba, mu ma muna da kurakuran. Harshen mu ya taba abin da bai dace ba, kai ma naka yayi abin da bai dace ba, namu duka yayi abin da bai dace ba. To Ubangiji Allah muna rokonka duka Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah ka yafe muna baki ɗaya, ka sa ran da za mu mutu Allah mu mutu muna musulmai, mu shiga kabari muna musulmai, sa'annan mu tashi gobe kiyama muna musulmai kan aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Annabi Muhammad to manzo Allah ce wai manzo Allah yayi bayani cikin sadaka ya ce as-sadaqa tutfi'u al-khati'a. Duk wanda ke da zunubi in ka ba da sadaka to yana kashe zunuban. Duk wanda ke da zunubi. Kaga yau juma'an nan wallahi akwai wanda bai da abinci, yau juma'a zai nemi abinci. Tun shekaran jiya yana Allah Allah yau juma'a ya kai masallaci, ba wani kuɗi ba, 5 CD za ba shi ko 10 CD. Wani ya shiga cikin kunci, zan shigo masallaci nan, shi wata bauyin Allah ta zo, ga ta nan tana da ciki. Na ce lafiya, ta ce malam ina da ciki, zan je asibiti dan sai kayan haihuwa, ban da shi na zo masallaci ku bani kuɗi in sai kayan da zan haihu da shi. Allahu akbar. Wani na kare sallah cikin wikin ga ya tashi nan ya saya. Lafiya ya ce malam ana surin ka na zo. Lafiya ya ce bana na zo maka na zo ka min jinya ne. Sai na ce to na ji, shi na yi fushi da shi kada, amma ba mun kare mu yi haƙuri. Na ce ya je ya kawo danwansa a je asibiti a tabbatar abin da ke damunsa. Wa'a shi ya zo masallaci kurun a yi jinya. Na ce bai yi wannan. Wannan bai yi. Je ka kawo danwanka. In danwankan ya zo ku je asibiti, abin da ya kama mu mu yi sabila mu baku. Ba ka'idan kenan ba. Amma nan ga coronavirus sun ga yaushe ka zo kana kwana cikin masallaci a bai yi. Shi yasa har ila yau muna gaya mai ya je gida, in ya je gida ya samo ɗan uwayensa, ya so su je asibiti a yi lab lab yanda ya kama, in 1000 ne in 2000 ne, abin da ya kama in mun iya mun yi duka alhamdulillah, in ba mu yi duka ba abin da Allah ya sauke mu mu bayar. Wasu ba su da lafiya suna neman a ba su kuɗi su yi jinya, wasu suna jin yunwa. Yanzu na muku bayanin ga mutanen da ba su da wurin kwana sun kai biyar suna masallacin ga magada sun fidda su daki. Shi yasa na gama ku da Allah, Na gama ku da Allah da ya baku kuɗaɗen da ke tare da ku. Na gama ku da Allah Ubangiji da ya baku arzikin da ke tare da ku. Kana nan Ghana ne, kana kasan Turai ne, don Allah cire ka taimaka, a taimaka mu wa'annan, ka rufa musu asiri, kai ma Allah rufa maka asiri. Na gama ku da Allah, duk wanda Allah ya bashi arziki, duk wanda Allah ya bashi tun daga 1 cedi, 5 cedi, 10 Ghana cedi, 100 Ghana cedis, cire ka bayar, ka ce Allah gashi zan bayar. Allah abin da zan bayar ga ina roƙonka Allah, zunubaina da wanda na tuna da wanda ban tuna ba duka Allah ka yafe min baki ɗaya. Shi yasa bai Allah fi sabilillah, ku taimaka fi sabilillah. Wanda suke kallon mu kai saye, kunya ku turo mobile money nan 0244792769. Wannan namba ne na Darul Hadis, Darul Hadis Mosque ke kai. Abinda Allah ya sauwake muku ku taimaka, Ubangiji Allah ya taimaka muku, ku rufa musu asiri, kuma Ubangiji Allah ya rufa muku asiri. Allahumma fil li abdika Shaykh Tawfiq وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.